Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Yau muna talata, miladai Isa ɗan Maryam iya inganta 2024. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya saya mun albarka. Yau rana ce da muke karatun littafin Aqida Tahawiyya a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Al-Ansar, wanda aka fi sani da masallacin mai sola, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi inda muka tsaya a karatunmu da ya gabata, inda malam ke son yi mana bayanin wato tabbatar da Alƙur'ani magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Malam yana so tabbatar mana cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana. Daga cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala, mai magana ne. An fahimta ko? Magana siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Dan an tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala da siffar magana, ba shi zai sa dan mutum na magana ba a ce ai an kamanta shi da mutum. A'a, magana Allah subhanahu wata'ala ta bambanta da maganar mutane. Dan da magana Allah bata bambanta da maganar mutane ba, da Laraba sun kawo irin Alqur'ani. Saboda Alqur'ani magana ce ta Allah, shi yasa tabbuwaye kowa, saboda magana ce ta Allah. To shine ma yake so ƙara tabbatar mana dai, ya ce walin nasi fi musammal kalami wal qawli inda al-itlaqi arba'atu aqwalin. Wato ga mutane idan aka ce kalam ko alqaul, idan aka yi itlaqin sa aka faɗi kalam aka ce magana ko alqaul zance, wato yana ɗauka ga itlaqi, yana ɗauka wato ababe guda huɗu. Na farko, ai annahu yatanawalu al-lafza wal ma'na jami'an. Da an ce wane yayi magana, ya ƙunshi lafazan da ya magana da su da ma'anar da ya faɗi. Kama yatanawalu lafzal insan ar-ruha wal badana ma'an. Kamar yadda duk sanda aka ce al-insan, mutum, da an ce mutum, abin da ke zuwa ga ranka mutum wane da rai da jikinsa. Da an ce ai wannan mutum ne, bi ma'ana jiki da rayuwa duk tare. Wa hadha qawlu salaf. Wannan magana ta cewa idan aka ce al-kalam yatanawalu al-lafza wal ma'ana jami'an, ita ce magana ta ainihin magabata. Duk aka ce kalam yana ɗaukar lafazi da ma'ana, magana ce ta magabata. Idan aka ce as-salaf, ana nan tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta bi ai har wanda suka biyo bayan su cikin wato nagari. Athani, na biyu, ismul lafzi faqat. Wato magana ta biyu, wal ma'ana laysa juz'un musamma. Wato idan aka ce al-kalam ko al-qawl, yana ɗaukar lafazi kawai, ma'ana ba wani yanki ba ne cikin magana, abin nan cikin magana ta wato al-kalam. Bal huwa madlul musamma. A suka ce ita wannan, wato idan aka ce al-kalam, wato ma'ana ba da ciki, amma ita ma'ana tana da dilala ta abun da ke ɗaukar kalam ɗin, amma ba ita kalam ɗin ba. Wannan magana ce ta qawlu jama'ati min al-mu'tazila wa ghairihim. Su mu'tazila sun tafi akan cewa duk sanda an ce al-kalam to yana ɗaukar lafazi ne kawai, bai ɗaukar ma'ana. A ita ma'ana wani lafazi ne wanda ke dilala zuwa kalam ɗin, amma ba shi a kalam ɗin ba su a wajen su. Athalithu, na uku, annahu ismun lil ma'na faqat. Da an ce al-kalam to ma'ana ake nufi, ba lafazin ba. An fahimta ko? Wa idlaqu ala al-lafzi majazun. Su suka ce, masu wannan zance na uku suka ce idan aka ɗauki wato al-kalam an ka aza shi ga ma'ana to akan majazi ne, an ka aza shi akan lafazi to majazi ne, amma ma'ana ake nufi. Ya an ce lafazi to ana nufin majazi ne, li'annahu dallu alaihi, domin shi lafazin yana nuni akan ma'ana din. Wa hadha qawl Ibn Kullab wa man ittaba. Magana ta Ibn Kullab da wanda ya bisa. Ar-rabi'u, na huɗu, zance na huɗu, annahu mushtarakun bayna al-lafzi wal ma'na, cewa ita al-kalam ko al-qawl yana da musharaka, yana da wato kamanceceniya ko yana da haɗuwa da lafazi da ma'ana. Wa hadha qawlu ba'd al-mutaakhirin. Wannan zance ne na wani yanki na yan baya, min al-kullabiyyati, daga kullabiyya, wa qawlu wa lahum qawlun khamis. Sannan suna da wani zance na biyar, yurwa an Abil Hasan, wanda ake rawaitowa daga Abul Hasan, annahu majazun fi kalamillah, cewa shi alqawl ko alkalam majazi ne a cikin maganar Allah, dan ba su tabbatar ma Allah subhanahu wataala da magana. Haqiqatan fi kalamil adamiyyin, haqiqa ne ga maganar ƴan adam. Shi ga Allah to majazi ne, amma ga ƴan adam haqiqa ne. Li'anna huruf al-adamiyyin taqumu bihim, domin harufan su ƴan adam in su yi magana tana tsayuwa gare su. Fala yakunu al-kalamu qa'iman bighayri al-mutakallimi, shi kuma zance bai tsayuwa ga wanda ba shi ya magana ba, bi khilafi kalamillah, sabanin magana Allah. Fa innahu la yaqumu indahu billah, da ita magana Allah ba ta tsayuwa can wajen Allah din.
Fayamtanu an yakuna kalamuhu, sai su kore ya zan a ce magana Allah. Wa hadha mabsudan fi mawdu'i, ya ce duk da wannan magana ba nan ne wajen shin hida ta ba a baje ta, akwai bagiran da za a zo a baje ta ɗin nan, ba wurin baje ta ba ne in ji malam. Wa amma man qala innahu ma'nan wahid, ya ce amma wanda ya ce wato shi kalam ma'ana guda ce ba da lafazi ba, wastadalla alai bi qawl al-Akhtal, sai ya kawo misali da magana cikin mawaka al-Akhtal, ya ce innal kalama la fil mu'adi wa innama innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu al fuadi dalila. Wai shine hujja ce wadda al-Akhtal yayi na cewa wato innal kalama, lalle magana, la fil fuadi, tana cikin zuciya, wa innama ju'ila al-lisanu, an sanya harshe ne alal fuadi dalila, da ya zama wato dalili akan zuciya. Shi harshe magana tana cikin zuciya, harshe shi yana bayyanar da abin da a cikin zuciya ne. Fastidlalun fasid, ya ce wannan istidlali da an kai batacce ne. Wala istadalla mustadillun, da mai so ya kawo dalili ya kawo dalili bi hadithin fi sahihaini, da wani hadisi da a cikin Bukhari da Muslim, laqalu hadha khabarun wahid, da sun ce wannan khabari ne ɗaya. Wa yakunu mimma ittafaqa al-ulama ala tasdiqihi, sai da yana da cewa wani malamai sun yi ittifaqi akan gasganta shi, wa talqihi bil qabul, ko malamai sun karɓe sa da karɓa, wa an fahimta ko wal amali bihi, da aiki da shi. Fa kaifa wa hadha al bayt alqila innahu mawdu'un, ya ce wannan baiti ma ƙarya ne, mansuban ila Akhtal, an jingina shi ne ka zuwa ga Akhtal, walaysa huwa fi diwanihi, an diba diwanin Akhtal baya ciki. Wa qila inna ma qala innal bayana la fil fuadi, abinda ma shi Akhtal ya ce bayani, ya ce ba kalama ba, cewa innal bayana la fil fuadi, bayanin da mutum zai yi abinda a cikin zuciya ce ne yake hitawa, ba magana ba. Wa hadha aqrabu ila sihha, wannan shi yafi wato kusa zuwa ga abinda yake inganci. Wa ala taqdiri sihhati, ya ce in koma kaddara ingancin waccan magana wadda suka kawo, mun kaddara ingancin ta jadalan, fala yajuzu istidlalu bihi, bai ma halatta akan hujja da shi. Fa inna nasara, domin nasara kiristoci kenan, qad dallu fi ma'na al-kalam, sun bace a cikin faɗin bayanin ma'anan magana. Wa za'amu anna Isa alayhi salam, suka raya cewa Isa alayhi salam nafsu kalimatillah, shi kalmar Allah. Wattahada lahutu bin nasut, sai suka ce ai lahutu ne ya haɗu da nasut, ai shay'un min al-ilahi, suna ne wani abu daga Allah, wani yanki daga Allah shi ya haɗu yayi abin nan Annabi Isa alayhi salam. Wato shay'un min al-ilahi bi shay'in min an-nas, wani yanki na Allah da wani yanki na mutane, su ne suka haɗu suka yi Annabi Isa. An fahimta ko? Afa yustadallu bi qawli nasraniyyin qad dhalla fi ma'na al-kalam ala ma'na al-kalam, ana kawo hujja da magana wanda yake ba nasare, wanda ya riga ma ya bace cikin ma'anan magana bisa ga wacce magana da yayi akan tabbatar da ma'anan magana. Wa yutraku ma yu'lam min ma'na al-kalam fi lughati al-arab, a saki abin da aka sani na ma'ana ita magana din ga maganar Larabawa, tunda Alqur'ani ba Larabe ne kuma Larabci ne ake magana da shi, a ɗauko magana wanda ba Balaraben ba a ce aka hujja da shi, kaga wannan ba zai kahu ba. Wa aidan mal ya ce kuma fa ma'anahu ghairu sahih, ma'anan ma ba ingantatta bace. Idh lazimu anna al-akhrasa yusamma mutakallim, dan lazimin maganar su wanda yake kurma ko mai guriya guriya ana ce mai magana, liqiyamil kalam bi qalbi, saboda in an ce magana ga zuciya take, to ko kurma yana magana kenan, dan cikin zuciya ce magana tana nan. Wa in lam yantiq bi, ko da bai magana ba, wa lam yusma' minhu, ko da ba a ji daga wurinsa ba. Wal kalamu ala zalika mabsutun fi mawdu'i, malati zan je takaita muku magana akan wannan magana da ya kawo, akwai inda za a shimfiɗa ta. Wa inna ma ushiru ilaihi isharati, nan ishara ce kawai yi. Wa huna ma'anan ajib, ya ce a nan ga wata magana bai ban mamaki. Wa huwa anna hadha alqawl lahu shibhun qawiyyun bi qawli an-nasara, ya ce wannan magana tana da kama mai ƙarfi da maganar nasara alqa'idin, masu cewa bil lahuti wan nasut, cewa ai lahutu ne ya haɗu da nasut aka haifar da Annabi Isa alayhi salam. Fa innahum yaquluna, domin su abin da suke cewa su nasara, kalamullah huwa al-ma'na al-qa'im bi dhatillah, suna ce magana Allah ita ce ma'ana tsayayya ga zatin Allah, alladhi la yumkinu sama'uhu, wani bai yiwa a ji shi. Wa amma an-nazm al-masmu', sai wannan wato abun nan rubutu da ake ji ana karantawa, fa makhluq, wannan halitta ce an kai. Fa ifhamu al-ma'na al-qadim bin nazm al-makhluq ishbi imtizaj al-lahut bin nahus, ya ce fahimtar ma'ana tsohon magana, wato ma'ana da dadda da tsarin magana wanda an ce halitta ta an kai, yana kama da haduwar lahut da nasut, alladhi qalatu nasara fi Isa alayhi salam, maganar da nasara suka yi akan Isa alayhi salam. Sun ce dama Shi Allahut wato wani yanki ne na Allah, annasut wani yanki ne na mutum, suna haɗu na Isa alayhi salam. To ya yi daidai da cewa da suka yi ita magana wato ma'ana ce da ɗaɗɗa ga Allah, amma tsarin magana da ake ji na Attaura ko Linjila, to Allah halittar ta yi ba ta tare da shi. Kaga ya kama da wancan. Fanzur ila hadha shabahi, ya ce ka dibi wannan kamancece ne, amma ajabahu, me ya kama da wannan maganar su da maganar Nasara duk ta dai. Wa yuraddu qawla man qala, ya ce ana raddi ga wanda ya ce innal kalama huwa al ma'na al qa'im bin nafs, ma wace a ita magana ma'ana ce wadda ta tsaye da kanta, tana zaman matsayin kanta. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, za a yi raddin wannan magana da magana annabi. Annabi ya ce inna salatana hadhi la yasluhu fiha shay min kalamin nas. Annabi ya ce wannan sallah da muke yi, ku sani babu wani abu da ya inganta a cikin ta na maganar mutane. Duk abin da za mu faɗi a cikin sallah to magana ce ta Allah. Kaga wannan raddi ne akan waccan magana. Domin ake yi cikin sallah? Karatun Alqur'ani ne ake yi da ambaton Allah. Wa qala, kuma annabi ya ce inna Allah yuhdithu min amrihi ma yasha. Allah yana haihuwar da ko yana farar da cikin al'amarinsa abin da ya so. Duk abin da Allah ya so ya kasance, shi ke farar da shi ya kasance. Wa inna mimma ahdatha alla tukallimu fi salat. Daga cikin abin da Allah ya farat na cewa kada ku yadda ku yi magana a cikin sallah. Kaga Allah shi yake yin abu yadda ya so. Wattafaqa ulama, kuma baki ɗaya malamai sun ittifaqi ala anna al-musalliya, akan cewa wanda ke sallah, idza takallama fi salati amidan, idan yayi magana a cikin sallah da gangan, li ghairi maslahati, ga abin da bai shahi sallah ba, batalat salatuhu, sallah ce ta ɓaci. An fahimta ko? Shi yasa annabi ya ce bai halatta ai wata magana a cikin sallah daga cikin maganar mutane, inda ba abin da ya shahi sallah din ba. Wattafaqu kulluhum, malamai baki ɗaya sun ittifaqi, wattafaqu kulluhum ala anna ma yaqumu bil qalbi, duk abin da ya tsayo ga zuciya, min tasdiqin bi umurin dunyawiyya, na gasgata al'amurra na duniya, wa talab, da nema wani abu, la yabtilu sala, bai bata sallah. Dan yanzu cikin sallah kana sallah ka wani abu na duniya ya zo ma cikin zuciyarka, ba faɗi kai ba, bai yi a ce sallar ka ta ɓaci. Wa inna ma yabtilu hatta takallamu bidhalika, abin da ke bata sallar ka, ka faɗi abun, ka yi magana, ko da menene na duniya ka yi nazari cikin sallah, cikin zuciyarka, bai bata ma sallah. Amma an ka furta abun ga bakin ka, sallar ka ta ɓaci. Fa ulima ittifaqul muslimin ala anna hadha laysa bikalam. Baki ɗaya wannan sai ba mu ittifaqin cewa maganar zuciya ba magana bace. Dan ka magana cikin zuciya ba a ce mata magana. Ka kenan wannan hujja ce, dalili akan rusa waccan magana na cewa innal kalama la fil fuadi, cewa magana tana cikin zuciya. Wannan ba magana bace, sai ka faɗa ta ta zama magana. Wa aidan ya ce kuma ya zo a cikin sahihaini an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce a cikin Bukhari da Muslim, hadisai ne ingantattu, ya ce inna Allaha tajawaza li ummati amma haddathat bihi anfusaha ma lam tatakallam bihi aw ta'malu bihi. Annabi ya ce Allah ya yafe, ya yi rangwame ga al'umma te ga duk abin da ta faɗa cikin ranta. Duk magana da ka faɗi cikin zuciyarka, to Allah bai kama ka da wannan magana. Ko da ku abu ne na zunubi, ko da na haramu ne, inda zuciyarka ta faɗi ba bakin ka faɗi ba, Allah bai kama ka da wannan, inji annabi. Ma lam tatakallam bihi, muddin baka yi magana da abun ba, aw ta'malu bi, ko ka aikata abun. Faqad akhbara, annabi ya ba da labari, anna Allah afa an hadithin nafsi, wato Allah ya yafiya, ya yi rangwame akan maganar zuci, illa an tatakallama, sai ka yi magana ka furta sannan. Fa farqun baina hadithin nafsi wa baina al-kalam. Fa farraqa baina hadithin nafsi, annabi ya bambanta tsakanin maganar zuci da magana. Kaga maganar zuci ba magana bace. Wa akhbara annahu la yu'akhadhu bihi hatta yatakallam. Wa akhbara annahu la yu'akhidhu bihi hatta yatakallam, hatta yatakallam bihi. Ya ba labarin cewa wanda yayi magana ta zuci la yu'akhadhu bihi, ba a kama shi da wannan magana hatta yatakallama bi, sai ya furta ta. Wal muradu, abun nufi a nan, hatta yantiqa bihi lisan, sai harshe ya furta. Bi ittifaqil ulama, wannan baki da ittifaqin malamai ne. Fa ulima anna hadha huwa al kalam fi lugha, sai muka san cewa abin da ka furta shine ma'anar zance a cikin lugar Larabci. Li'anna shari'a inma khatabana bil lughati al arab, domin ita shari'a ta mana magana ne da lugar Larabci. Qur'ani an saukar da shi da wani yare, da harshen Larabci. Wa aidan ya ce haka nan kuma fi sunan, ya zo a cikin sunan, anna Mu'adhan radiyallahu anhu qala, Mu'adh dan Jabal Allah ya kara masa yadda ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih, Yanzu mu za a kama mu ga duk abin da baki mu ya furta? Fa qala, sai annabi ya ce, wa hal yakubu an-nasa fin nari, shin baka san abin da ke turmuza mutane ba, yabban kaɗa su cikin wuta, alama nakhirihim, ta huskokin su, illa hasaidu alsinatihim, face girbe girben harsunan su. Kaga magana ce. Bayyana annal kalama inma huwa bil lisan, sai annabi ya bayyana a cikin wannan hadisi na Mu'adh cewa magana ga harshe take. فلفظ القول والكلام وما تصرف منهما من فعل ماض ومضارع وأمر واسم فاعل إنما يعرف في القرآن والسنة وسائر كلام العرب. Yace lafazin zance, alqaul, alkalam ko magana, wa ma tasarrafa minhuma, da duk abin da ya jujjuya nasu, min fi'il madin, na abin da ya wuce, wa mudari'in, ko abin da ake yi, wa amrin, ko umurni, wasmi fa'ilin, ko sunan mai aiki, innama yu'rafu fil qur'an, ana sanin a cikin alqur'ani, was sunna, da sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa sa'iri kalam al-arabi, da sauran maganganun larabawa, idza kana lafzan wa ma'ana, idan lafazi da ma'ana. An fahimta ko? Ba cikin zuciya ake sanin shi, sai an faɗa kuma an yi bayanin ma'ana. ولم يكن في مسمى الكلام نزاع. Yace a cikin wato faɗin bayanin ma'anan magana ba wani jayayya baina sahabati wa tabi'in, tsakanin sahabban manzon Allah da ɗaliban su, wa tabi'in lahum bi ihsan, da mabiya bayan sun ɗaliban su bi ihsan, da kyautatawa. Wa inna ma hasala an-niza'u, sanda aka fara samu wannan jayayya, bainal mutaakhirin, tsakanin yan baya ne, min ulama'i ahli bid'i, wanda yake malamai na malaman wato ma'abuta bid'a. Thumma intashara, abun ya yadu, ya girma, ya kai inda ya kai mu yanzu. Yace wala raiba, babu shakku, anna musammal kalami wal qawli, wato akan ma'anar kalam da zance, wa nahwihi ma, da makamantansu, laysa wa mimma yuhtaju fihi ila qawli sha'ir, baya da cikin abin da za a buƙata ma sai an kawo wata hujja ta wani mawaki. Fa inna hadha mimma takallama bil awwaluna wal akhirun min ahli lugha, wannan yana da cikin abin da 'yan farko da 'yan ƙarshe suka yi magana akan shi na malaman harshen larabci. Wa arrafu ma'ana, sun ka faɗa mana abin da an ma'ana ce, kama arrafu musamman ra'asi wal yad, kamar yadda suka faɗa mana ma'ana kai da hannu da ƙawa, wanda ba buƙatar sai an ma bayanin sa, wani hawi zalika, da makamancin wannan. Wala shakka, malaci babu ko kwanto, anna man qala inna kalam Allah ma'nan wahid qa'imun bi nafsihi ta'ala, wanda ya ce magana Allah ma'ana ce mai tsayuwa da kanta, wa annal matluwa al mahfuza, wai abin da ake karantawa kuma ake haddacewa, al maktuba, wanda an ka rubuta, al masmu'a, wanda muke ji, min al qari, daga mai karantawa, hikayata kalamillahi, wai hikaya ce ta magana Allah, ba magana bace, hikaya ce kuma, wa huwa makhluqun, kuma shi abun halitta ne. Faqad qala bi khalqil qur'an, duk wanda ya faɗi wannan to ya tabbatar da wato halitta alqur'ani, wa huwa la yash'uru, wato ya faɗi magana bai sani ba. Fa inna Allah ta'ala yaqul, domin Allah yana cewa, la in ijtama'atil ins, ka gaya masu da a ce mutane baki ɗayan su tun daga na farko har na ƙarshe su haɗu, wal jinnu, da aljannu tun na farko har na ƙarshe su haɗu, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, su zo da irin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba su iya zuwa da irinsa. Kaga wannan ya nuna mana cewa wato magana ce ta Allah. Inda magana ce irin ta kowa, to ai me yasa kowa ba zai iya yi ba? Da yana magana Allah ce zai ya gagari kowa. Afatarahu subhanahu wata'ala, ya ce shin ba gani shi Allah subhanahu wata'ala yushiru ila ma fi nafsihi, yana ishara ne zuwa ga abun da a cikin ransa, aw ila al-matlu al-masmu', ko yana nuni ne zuwa ga abun da ake karantawa ake ji. Wala shakka, ya ce babu ko kanto, annal isharata, wannan nunin da Allah ke yi, ila hadha al-matlu al-masmu', yana nuni ne zuwa ga abun da ake karantawa ana ji, shine alqur'ani. Idh ma fi dhati llahi ghairu musharin ilai, abun da a cikin zatin Allah ba Allah bai ishara zuwa gare ba. Wala munazzalun wala matluun wala masmu', abun da a cikin zatin Allah ba saukar da shi akai ba dan bai rabuwa da shi, wala matluun kuma ba karanta shi ake ba, wala masmu'un ba jinsa ake yi ba. Duk da malai yana so tabbatar mana cewa alqur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala. Yace wa qawlu, cewa da Allah yayi, la ya'tuna bimithlihi, ba su iya zuwa da irin alqur'ani. Afatarahu subhanahu yaqul la ya'tuna mithli ma fi nafsi, Allah zai yi ya ce shin kana ganin Allah yana ya ce ba su iya zuwa da abin da a cikin raina, ma lam yasma' min ma lam yasma'u, abin da ba su koji shi ba, wala ya'rifu, abin da a cikin ran Allah ai ba wanda ya san shi, shi ɗaya san abin da a cikin ransa, wala ya'rifu, ba su ma san abin ba. Kaga wannan yana ba haka ba ne. Wa ma fi nafsi Allah azza wa jalla la hilata ila wusul ilayhi, abin da a cikin rayuwa ta Allah subhanahu wataala babu wata dubara da zaka kai su zuwa ga wannan.
Wala ila luqufi alai, ko ka san abun baka iya sanin shi, dan shi dai ban maka ne abun da ya sani. Fa in qalu, idan suka ce inna ma ashara ila hikayati ma fi nafsihi wa ibaratihi, wa in suka ce Allah ya ishara ne zuwa ga hikaya abun da a cikin rai ne ko ibara ce, wa huwa al-matlul, kuma shine ake karantawa, kuma shine a rubuta, shine ake ji. In suka ce haka, ya ce fa amma an yushira ila zatihi fala, ya ishara zuwa ga zati ne ba bai ishara zuwa ga zati ne. Mala ce fa hadha sarihul qawl, wannan bayanan magana ce bi anna alqur'ana makhluqun, cewa alqur'ani kenan abun halitta ne. Bal hum fi dhalika akfaru min almu'tazila. Mala ce masu wannan aqida ta cewa alqur'ani mahalitta, wato halitta ce aka yi, ba magana Allah bace, sun fi mu'tazilawa ma kafirci. Fa inna hikayata shay'i bi mithlihi wa shibhihi, domin hikayato abu da irin sa da kamanceceniya da shi, wa hadha tasrihun bi anna sifatillahi mahkiyya, wannan yana nuna cewa sifofin Allah abin hikaituwa ne, wanda kuma ba haka ba ne. Walau kana hadhihi tilawatu hikayatan, ya ce da wannan karatun da muke na alqur'ani hikaya ce, lakana an-nasu qara'atu bi mithli kalamillah, da mutane kowa ya hikaito ya zo da irin maganar Allah. Fa aina ajizum, to ina kasawa mutane take? Kaga ba magana kasawa. Wa yakunu tali fi za'mihim, ya ce sai zan mai karatu a cikin fadar su qad haka bi sautin wa harfi ma laysa bi sautin wa harf, wato mai karatu ya hikaito da sauti da harafi abin da ba sauti ba kuma ba harafi ba. Walaysa alqur'anu illa suwaran musawwara, a wurin su qur'ani ba komai ba ne ba je surori ne wanda aka suranta, wa ayatin musattara, ayoyi ne wanda aka jeranta, fi sufin mutahhara, wato a cikin wato takaddu suke masu tsalki. Qala ta'ala, Allah yana ce muna fatu bi ashri suwarin mithli muftarayat, in kun ce annabi kago waye, ku zo da surori guda 10 irin waɗanda shi ba ya kago din, tunda kago waye mun sallama ka kuma ku kago. Wani waje Allah ce bal huwa ayatun, shi alqur'ani ayoyi ne bayyinatun bayyanannu, fi suduril ladina utul ilm, suna nan cikin kiraza na wanda an ka ba ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba mai musu da alqur'ani yayi jaya da alqur'ani illa adh-dhalimun, sai wanda suka azzalumai. Wani waje Allah ce fi suhufin mukarrama, shi alqur'ani yana cikin wasu takaddu masu girma, masu daraja, masu kima, marfu'atin, abin ɗaukaka darajar su, mutahhara ko masu tsarki. Wa yuktabu liman qara'a bi harfin minhu 10 hasanatin, duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin alqur'ani za a bashi lada 10, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce amma inni la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Annabi ya ce ni ina gaya muku cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah yana da lada 10. Ba in kace alif lam mim ba, in kace alif lam mim to harafi uku kenan. Alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne, lada 30 kenan. Wa huwa al-mahfuz, kuma shi alqur'anin nan wanda suke jayayya shine abun tsarewa fi suduril hafizina, a cikin kiraza na wanda sun ka haddace shi. Al-masmu'u shine dai da ake ji min alsunat talina, daga harsunan masu karanta shi. Qala shaykh hafizuddin an-nasafi, Imam an-nasafi ya ce rahimahullah, Allah ya ji kansa, fil manar, cikin littafin sa al-manar, inna al-qur'ana, ya ce shi al-qur'ani ismun, suna ne, lin-nazmi wal ma'na, ga tsararren magana da ma'ana. Wa kaza qala ghayruhu min ahli al-usul, wani Musa shi Imam an-nasafi daga cikin malaman usul sun faɗi haka. Wa ma yunsabu ila Abi Hanifa rahimahullah, abin da ake jingina zuwa ga Imamu Abu Hanifa Allah ya ji kansa, anna man qara'a fi salati bil farisiyyati ajza'ahu, wato cewa duk wanda ya karanta a cikin sallah ya karanta da yaren farisanci ya isan mai, fa qadar ja anhu, ya dawo ga wannan. Imamu Abu Hanifa ya saki wannan magana a gano kuskure ce. Ba mai karanta alqur'ani ya zama karatu ne sai da harshen larabci. Dan Allah ya ce inna anzalnahu inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Wani waje Allah ya ce nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Alqur'ani bai zama qur'ani sai an karanta shi da larabci. An fahimta ko? Ba ka zuwa kai kabbara ka ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai mai rahama mai jin kai, baka karanta alqur'ani ba. Dole da larabci za ka karanta shi. Wannan tarjama ce kai ta alqur'ani. Wa qala, ya ce kuma la yajuzu alqira'atu ma'a alqudrati bighayri al-arabiyya, bai halatta mutun ya karanta alqur'ani da wani yare ba larabci ba. Wa qalu, suka ce law qara'a bighayri al-arabiyya, da a ce mutum ya karanta qur'ani ba da larabci ba da yaransa, fa imma an yakuna majnunan, ko dai zama haukaci ne fa yudawa abi dan mai magani, aw zindiqan, ko zindiki ne fa yuqtal, a kashe shi. Li'anna Allah takallama bihi bi hadhihi al-lugha, domin Allah ya magana da alquran da wannan yare. Wal ijazu, gagar koyo da ya zama ya tabbata bi nazmihi wa ma'ana, da tsarin magana da ma'ana ce.
Na ga social media wasu an gurin suna sallah da yaren su, Qur'anin ma da yaren su. To irin wannan in akwai daula ta musulunci kashe su ake yi. Wa qawluhu, ya ce wa man sami'ahu wa qala innahu kalamul bashar faqad kafara. Duk wanda ji alqur'ani kuma ya ce ai wannan magana wani mutunci, to ya kafirta. La shakka fi takfiri man ankara anna alqur'ana kalamullah. Babu shakka a cikin kafircin wanda ya ce alqur'ani, wato wanda ya shakka akan, wato babu shakka, babu kokanto, babu shakku, babu tambaba a cikin kafircin wanda ya inkara alqur'ani magana Allah ce. Bal qala innahu kalamu Muhammadin aw ghayruhu min alkhalqi. Ko wanda ya ce maganar Muhammadu ce ko wani Muhammadu cikin halittun Allah, ya kafirta. Malakan kana aw bashara, wato mala'ika ne wanda ya ce jingina magana gare ko mutum. Wa amma idza aqarra annahu kalamullah, amma idan mutum ya tabbatar da cewa alqur'ani magana Allah ce, thumma awwala wa harrafa, sannan yayi tawili ko ya musa, fa qad wafaqa qawla man qala, ya daidai da magana wanda ya ce in hadha illa qaulul bashar, ya daidai da wanda ya ce ai wannan magana wani mutum ce, fi ba'd ma bihi kufrun, a cikin sashen abin da shi ma kafirci ne. Wa ulaika alladhina istazallahum ash-shaytan, kuma wannan su ne wanda shaytan ya ja su suka yi talalabiya. Wasu ya kalamu alaihi inda qawli shaykh, malam ya ce bayani zai zo inda malam ya ce wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bi dhanbin ma lam yastahillahu. Ba za mu kafirta wani mutum ba daga cikin masu dibin gabas da wani zunubi muddin bai halatta zunubi din ba. Insha Allah ta'ala, in Allah ya so magana za ta zo. Qawluhu, cewa da yayi wala yushbihu qawlul bashar, shi alqur'ani, magana alqur'ani baki ɗaya bata yi kama da maganan mutum ba. Dan da ta yi kama da maganan mutum, da Laraba sun zo da irin alqur'ani. Alqur'ani ya kalubalanci Larabawa kalubalanta ɗaya ɗaya har sau uku. Na farko aka ce su zo da irin alqur'ani, su hakasa. Aka sassabto aka ce su zo da irin alqur'ani ko da surori guda 10 ne, su hakasa. Na uku aka ce su zo da alqur'ani ko da sura ɗaya ne, mafi kankancin sura inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, su hakasa. Musailamatul kadhabi da ya ƙarya annabta, ai ya zo da nashi alqur'ani, amma mata ta cikin gida ne take ƙaryata shi, tace wannan bai kama da Muhammad ba. Kaga wannan ya nuna cewa alqur'ani gagar koyo ne, tare da cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane annabi ana aiko shi da abun da jama'a ta suka fi shahara da shi. Annabi Isa alaihi salam an aiko shi ga al'ummar da ba abun da suka kwara shi irin wato magani, likitoci, likitanci, ba da lahiya. Aka aiko shi ga al'ummar da ba su da abun da za su ka alfahari kamata, sai aka sa shi duk kwarewar su ba mai iya tada mai mutacce. Amma sai Annabi Isa alaihi salam sai ya zo kabari, mutum ya shekara 30 da mutuwa, ya zo ya bugi kabarin mutum ya hito, shikenan. Ko kuma mutum ya makance, ko a haye shi makaho, ya shahi idanu ne kawai sai a ga ya koma. Ko a ga mutum kuturu, Annabi Isa alaihi salam ya zo ya shahi ya koma da yatsun lahiya lau, shikenan. Duk maganin su ba za su iya wannan ba. Wannan ita ce mu'jiza da Allah ya kawo Annabi Isa da ita. Annabi Musa alaihi salam ai ko shi lokacin yan abun nan, yan tsahi, bokaye, yan tsahi, aka aiko shi da sanda wanda ta yi maganin duk wani tsahi nasu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ga al'ummar da ba ta da abun da take alfahari da shi irin iya faɗi, iya zance. Laraba har sun al-mu'allaqatu sab'a, wanda zantutuka ne wanda ake taruwa ake shekara shekara ana haɗuwa, haɗuwa ba ta baje kolin waye iya noma ba, ko baje kolin waye wata bajinta, bajintan magana, wa zai tsaro magana da babu wanda zai yi irinta. Wannan duk wanda ya tsaro wannan magana, to a wannan shekara shi agwarzo kabilar su ita za a gwarzanta wannan kabila din, za a gwarzanta gidansu, za a gwarzanta dangin su, alaƙa ma ga ɗakin Ka'aba. Suna cikin wannan yanayi sai ga Alƙur'ani ya zo da maganar da ita suke yi, haruffan dai su ne wanda suka sani, yaren shi ne aka ce su zo da irin shi. Kaga da ba magana Allah ba ce da sun zo da irin ta. Wannan yana mana shi wannan kadai ya isa ya zama mana sa Alqur'ani mu'jiza ce, kuma ya isa ya nuna mana Alqur'ani magana Allah ce. Laraba ma sun kasa zo, to na ga wani ba Balarabe ba. Idza ajiza al-arab fa ghayru al-arab ma bi aula. Idan Laraba sun kasa su da yaran su ne kaka da kakanni, to wanda ba Laraba ba kaga uwa uba kenan. To wannan duk yana nuna mana dai Alqur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala. Ya'ani annahu ashraf wa afsah wa asdaq, wato magana Alqur'ani ba magana ta kama da ita, ita ce mafi ɗaukakan magana, ita ce mafi fasahan magana, ita ce mafi gaskiyar magana. Shi yasa Allah ya ce wa man asdaqu min Allah haditha, wane ne yafi gaskiyar magana akan Allah? Wane ne yafi gaskiyar ba da labari kamar Allah?
Shi yasa Allah ya ce da a ce mutane su haɗu da aljanu akan su zo da irin alqur'ani, ba za su iya zuwa da irinsa ba, ko da ko sashen su zai taimaka ma sashe. Wani waje Allah ya ce su zo da surori guda 10, wani waje ya ce su zo da sura ɗaya. Ya ce to falamma ajizu, yayin da su hakasa su larabawa ɗin, wahum fusahahul arabi, wahum fusaha'ul arab, su ne mafi fasahar larabawa, ƙwararrunsu duk an tara sun kasa, ma ashiddatul adawa, tare tsananin ƙiyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, anil ityan bi suratin mithli, ga ƙiyayya, kaga iyakar sauƙi kenan, ku zo da sura ɗaya, da suna iyawa da sun zo da ita, amma da ƙarshe me suka yi? Takobi suka zage, suka ce kaje sai dai ka zo mai mubaraza. Kuma ka za ka ga ɗabi'a ce ɗan adam da ya kasa sai kai hannu shikenan. Ko mutum kuka jayayya da shi, ka faɗi ya faɗi ya ga karin jayayya kawai, sai in ya gana ima sai ya kai ma hannu. To haka Laraba suka yi. Da annabi ya ja ya ja ya ja su haka sai suka ce to aje zo a gwabza da shi kenan. To ta bayyana sidiqur rasuli sallallahu alaihi wasallam, ta tsana adawar su haka wannan ya bayyana da gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu min indillah, cewa alquran daga wurin Allah yake, wa ijazuhu, kuma wato buwaya alqur'ani da yayi ga Laraba ya tabbata min jihati nazmihi wa ma'ana, ta ɓangaren wato tsarin magana din da ma'anarta, la min jihati ahli ma faqat, ba ta tsari guda ba, ta ɓangare guda ba kawai, da biyu din ne, tsarin magana da ma'ana. Hadha ma annahu qur'anun arabiyyun, wannan tare da hada cewa shi alqur'ani balarabe ne, ghayra dhi iwajin, wanda babu karkata a cikin sa, babu wata magana wadda zaka ce ga inda kuri yake, bilisanin arabiyyin mubin, an saukar da shi da harshen larabci kuma wanda ke bayyana ne, ai bi lughatil arabi, da harshen larabawa. Fa nafiyul mushabahati min haythu takallumi, wato kore kamancece ne alquran da wata magana ta ɓangaren magana ne, wa min haythu takallumu bihi, da ɓangaren magana da shi, wa min haythu an-nazmi wal ma'na, da ɓangaren tsarin magana da ma'anarta, la min haythu al-kalimati wal hurufi, ba ɓangaren kalmomi da haruffa ba. In kalmomi da haruffa ne su ne a gare su, da su suke rubuta wasiƙun su, da su suke rubuta duk wani abu za su rubuta na waƙe-waƙe. Wa ila hadha waqa'at al-isharatu bil huruf al-muqatta'a, malaci zuwa ga wannan ne aka yi ishara zuwa ga haruffa al-muqatta'a, haruffan nan da a harkon alqur'ani, huruful muqatta'a, haruffa na yankaku, alif lam mim, alif lam ra, ha mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra, ha mim ain sin qaf, kaf ha ya ain sad, su ake ce huruful muqatta'a. Yace to wa'annan fi awail suwar, wanda a can farkon surori, ay annahu fi uslubi kalamihim, yana cikin uslubin maganar su, wa bi lughatihim, kuma a cikin lugarsu, allati yukhatibuna biha, wanda suke magana da ita. Ala tara annahu ya'ti ba'd al-huruf al-muqatta'a, ba ha ganin Allah subhanahu wata'ala bayan ya ce ya faɗi harfin alif lam mim ko tasin, bayan ya faɗe su ko tasin mim wa bi dhikri al-qur'an, sai ambaci al-qur'ani. Duk inda an ka ce alif lam mim ko alif lam ra, za ga abin zai biyo qur'ani za a ambata. An fahimta ko? Kama fi qauli ta'ala, kamar inda Allah ya ce alif lam mim, me biyo ba? Zalikal kitabu. Kaga alqur'ani kenan. Wannan alqur'ani la raiba fi, babu shakku a cikin sa. Wani waje an ka ce alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qad nazzala alayka alkitaba. Kaga alqur'ani da ake magana. Da ya ce alif lam mim, wannan kalmomi ba wanda ya san ma'anar sai Allah. Allah yana da cikin abun da an mutashabihat. Allah ya ban makai ne sanin su. Duk wani yana nuna mana gagar koyo buwaya ta alqur'ani. Yace Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, kuma rayayye wanda yake tsayayye. Nazzala alaykal kitaba, shi ya sauka maka da alqur'ani bil haqqi, da gaskiya. Wani waje ce alif lam mim sad, sai ce kitabun unzila ilayka, wani littafi ne shi alqur'ani wanda aka sauka zuwa gare ka. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil Hakim. Duk sanda aka ɗauki huruful muqatta'a za ka ga to qur'ani za a magana. An fahimta ko? Wa kadhalika albaqi, haka duk sauran suke. Da ya ce kaf ha ya ain sad, sai ce dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Ka qur'ani ne. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, duk huruful muqatta'a bayan su abin da ake fara faɗi alqur'ani. Wa yunabbihum anna hadha ar-rasul al-karima, Alqur'ani yana faɗakar da su kafirai cewa wannan manzo mai daraja lam ya'tikum bima la ta'rifunahu, bai zo muku da abin da ba ku sani ba, bal khatabakum bilisanikum, yana muku magana ne da yarenku da harshenku. Walakin ahlul maqalat al-fasida, ma sai dai yan bid'a wanda ada manganu batattu, yatazarra'una bimithli hadha ila nafi takallumi Allah bi, suna amfani da wannan da wato sai amfani da shi zuwa wajen kore magana Allah subhanahu wataala, wa sama'i Jibril minhu, da jin Jibril cewa bai ji a gare sa ba, kama yatazarra'una bi qawli ta'ala, kamar da suke yin kuce wajen cewa da Allah laysa kamithlihi shay, sai amfani da laysa kamithlihi shay su ce ai shikenan, ai Allah bai magana saboda babu kamar Allah. In ka ce Allah ya magana to ka kamanta shi da mutum kenan. Ila nafi sifati, wajen kore sifofin Allah. Wa fil ayati ma yaruddu alaihim, ya ce kuma a cikin ayar kanta ma laysa kamithlihi shay'un akwai raddi gare su. Ayar farkonta ta ce kaza kuma sai ta yi raddi gare su. Mai an raddin da Allah, mai an raddi zuwa gare su, Allah ce huwa samiul basir. Ya ce laysa kamithlihi shay, babu abun da ya kamance ce ne da Allah, babu kamar Allah. Amma kuma nan take sai ce wa huwa samiul basir, shi Allah mai ji ne ko mai gani ne. Kaga jin Allah ana so an mana cewa jin Allah da gani ne ba irin naka ba ne. Yana ji yana gani amma ba irin naka ba. Saboda dan an tabbatar ma Allah da ji da gani bai sa a ce irin jin wani ko ganin wani. Mun fahimta ko? To shine ya ce kama fi qawli ta'ala, kama inda Allah ya ce a fa'atu bi suratin mithli ma yaruddu ala man yunfil harfa, wato raddi ne akan mai kore harafi. Fa innahu qala fa'atu bi suratin, Allah ya ce ku zo da sura. Kaga mi as-sura, sura ta ƙunshi harufa ai. Walam yaqul fa'atu bi harfin aw bi kalima, bai ce ku zo da harafi ɗaya ba ko ku zo da kalma. Wa qasar suratin fil qur'an, mafi kankancin sura a cikin alqur'ani thalathu ayatin, ya ce mai ayoyi guda uku. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli rabbika wanhar inna shanaka huwal abtar. ولهذا قال أبو يوسف ومحمد, shi yasa Abu Yusuf da Muhammad suka ce in adna ma juzu fi salah, mafi kankancin abin da ke isuwa ga sallah thalathu ayati, ayoyi guda uku, qisar gajeru, aw tawila ko masu tsawo, li'annahu la yaqa'u al-ijazu biduni dhalika, domin ba a samun ijazi da wato mafi ƙarancin ayoyi guda uku kamar da Qur'ani ya tabbata. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Qawluhu, cewa da yayi, wa man wasafa Allah bi ma'anan min ma'anil bashari faqad kafara, wa man absara hadha i'tabar, wa an mithli qawli al-kuffar in zajar, alima annahu bi sifatihi laysa kal bashar. Yace duk wanda ya siffanta Allah da wata ma'ana cikin ma'anonin mutane, ya siffanta Allah da wani mutum, to ya kafirta, tabbas ya kafirta. Wanda ya kula da haka ya tsira. Man absara hadha i'tabar, wato duk wanda ya lura da wannan ya kula to ya tsira. Wa an mithli qawli kuffar in zajar, kuma ya kare kansa, ya kauda kansa, ya tsira, ya kauce daga maganar kafirai. Alima annahu bi sifatihi laysa, ya riga ya san cewa shi Allah da sifofi ne laysa kal bashar, bai kama da wani mutum ba. Duk wata siffa da an ka siffanta an ka tabbatar ma Allah, ko Allah ya tabbatar maka ne ita, ko da mutum na da ita, to ta mutum daban ta Allah daban. Kuma tabbatar da ta Allah ba shi zai sa wato a kore ta mutum ba, kuma tabbatar da ta mutum ba shi zai sa a ta kore ta Allah ba. Mun banci wannan ko? Malamin shari'a ya ce lamma zakara fi ma taqaddama, yayin da ya ambata a cikin maganar ta gabata annal qur'ana kalamullahi haqiqatan, cewa alqur'ani magana ce ta Allah ga haqiqa, minhu ba da, daga wurin Allah aka fara jin alqur'ani. Nabbaha ba'da zalika, sai ya fadaka bayan wannan magana, ala annahu ta'ala, cewa shi Allah bi sifatihi, da sifofinsa, laysa kal bashari, ba kaman mutun yake ba. Nafiyan, dan korewa, litashbihi, dan kamanceceniya da aqibal ithbat, bayan an tabbatar, kada a tabbata kuma a kore. Yani anna Allah ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, wa in wusifa bi annahu mutakallim, duk da an siffanta cewa shi mai magana ne, lakin la yusabi ma'ana min ma'anil bashar, ba za a siffanta Allah da wata ma'ana cikin ma'anan mutane ba. Allah ta yakunu insanu biya mutakalliman, wanda mutum zai zaina magana da ita. Fa inna Allah laysa kamithlihi shay, domin ba abun da ya kama da Allah. Wa huwa as-sami'ul basir, shi Allah mai ji ne mai gani. Wa ma ahsana al-mathal al-madrub lil muthbiti lis-sifati min ghairi tashbih wala ta'til, ya ce menene ya kyawun misalin da ake bugawa ga mai tabbatar da siffofin Allah ba tare da kamantawa ba ko tare da korewa, bil labanil khalis, ga nono wanda a tsintsa, As-sa'ir, mai daɗin shawuwa da sharibin, ga masu sha, mai wucewa cikin makoshi cikin sauƙi. Yakhruju min bayni farth, yakhruju min bayni farth at-ta'til wa dam at-tashbih, wal mu'attil ya'budu adaman. Shi wanda ke kore sifofin Allah to yana bauta ma babu ne. Da in ka kore siffar Allah kace mai ji ne ba da ji ba, mai gani ne ba da gani ba. An fahimta ko? Haka suke cewa mai ji ne ba da ji ba, mai gani ne ba da gani ba. To ka kore siffar Allah kenan, ka kore Allah din baki ɗaya kenan, kana bauta ma babu. Wal mushabbihu ya'budu sanaman, shi ko mai kamanta Allah da wani to yana bauta ma gunki ne. An fahimta ko? Shi yasa za ka ga cewa Allahutiya ko al-ittihadiyya masu wahadatul wujudi, in ka zo ka bauta ma gunki su ga su Allah ka bauta ba, saboda sun ce Allah yana ciki ne, domin komi Allah ne. In ka zo ka bauta ma shehi wani, su Allah ka bauta ma, dan Allah ya shi cikin shehi din. Kun ga wannan kafirci ne tsantsa, Allah ya kare mu. Wasa ya tafi kalamin shekhi wa man lam yatawaqqa an-nafya wa tashbiha, duk wanda bai tsanta ka tsantsan ba akan korewa da ainihin siffantawa, zalla zai fada cikin talalabiya, wa lam yusib tanziha, kuma bai zai dace da tsarkake Allah ba. Wa kaza qawlu huwa bayna at-tashbih wa at-ta'dil, duk wanda kuma ya shiga wannan yana tsakanin kamanceceniya da kuma korewa. Addinin Islam, wato kore addinin musulunci. Wala shakka anna ta'tila sharrun min at-tashbih, korewa baki ɗaya yafi shari bisa ga kamanceceniya, bima huwa sa'adhkuruhu, bima sa'adhkuruhu insha Allah ta'ala, ya ce ga abin da za a ambata nan gaba. Walaysa ma wasafa Allah bihi nafsuhu wala ma wasafa bihi rasuluhu tashbihan, duk abin da Allah siffanta kai ne da shi ko abin da manzon Allah siffanta Allah da shi to ba kamanceceniya ba ne. Bal sifatul khaliqi, sifofin shi Allah mahalicci, kama yaliqu bihi, sun dace, suna nan yadda ya dace ga Allah. Dan Allah ya ce yana da hannuwa, to shi ɗaya sama da hannuwa suke, yana da hannu mun yadda, hannuwan nan ba irin na kowa ba ne. Dan Allah ya ce yana ji, mun yadda yana ji, yana da idanuwa wanda ke gani da su, irin nan ba irin nan ba, shi ɗaya san irin nashi. Dan Allah ya ce yana da ƙarhi, ƙarhi ne shi ɗaya san irin ƙarhi ne, ba irin ƙarhin kowa ba. Shikenan ka huta, ka tabbatar ma Allah siffar da siffanta kashi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta shi da ita. Bal sifatul khaliq kama yaliqu bihi wa sifatul makhluq kama yaliqu bihi, sifofin Allah suna nan ga Allah kamar yadda ya dace da Allah, sifofin abun halitta Allah suna nan ga abun halitta Allah kamar yadda ya dace da su. Qawluhu, cewa da ya faman absara hadha i'tabar, duk wanda ya kula ko ya gane wannan ya wa'astu. Ay man nazara bi aini basiratihi, duk wanda ya dibo wannan magana da idanu na basira, fi ma qalahu, a cikin abin da ya ce min ithbatil wasfi, na tabbatar da sifofin Allah, wa nafi tashbih, da kore kamanceceniya, wa wa'idil mushabbih, da kuma kyacen da Allah ya ga mai siffanta shi da wani, i'tabar, ya wa'asu, wanzajar, kuma ya tsoratar da kai ne an mithli qawlil kuffar, akan irin magana kafirai. Ina ba ta an fahimta. Wannan dai duk maganganun da malam yake kawo muna, yana son ya kautar da mu ne akan maganganun mu'tazilawa da sauran aqidu waɗanda ke ainihin ƙoƙarin kore siffa ta Allah subhanahu wata'ala ta magana. Wajen ƙoƙarin kore siffa ta Allah subhanahu wata'ala ta magana suke son su ce alƙur'ani ma wato abun halitta ne. Idan aka ce abun halitta ne, kamar yadda Allah ya halicci mutum, ya halicci dukkan halicci, to haka ya halicci alƙur'ani daban. To dan aka tabbatar da wannan, to alƙur'ani ba magana Allah bace. Dan bai yiwa yanzu in yi magana a ce ai magana ta halitta ta an kai daban take. Za a to sai a ɗauki alƙur'anin yadda ya halicce ka, ya halicci kowa, to haka halicci alƙur'ani, sai zan ba magana ce bace. To malam duk wani maganganun malam ke yi da dogo wannan sharhi da malam ke kawowa, yana so ya kawo muna tabbacin cewa alƙur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala, tabbatatta haƙiƙa gare da lafazinta da ma'anarta. Wannan shi ya nuna mana cewa la ba magana Allah bace da Allah ba sun zo da irinsa, tunda an saukar da shi da harshen Larabci. In ba dan magana Allah bace, bai yiwa yanzu in zo in yi magana da Hausa, in samu Farfesa na Hausa a ce bai iya fahimtar magana ta ko bai iya yin irinta, aga bai yiwa. Amma dan yana magana Allah ce, sai ya nuna buwaya mu'jiza ta Alqur'ani cewa magana ce ta Allah. An fahimta ko? Kuma ga Allah da kai ne ya tabbata cewa magana ce. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, in ji Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan wani ɗaya daga cikin mushrikai ya so ya kusanto ka, fa ajiru, ka kusantar da shi, hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji magana Allah. Kaga Allah da kai ne ya ce magana ce. To na wani magana jaye jaye ka ce kana kai ba tabbatar ma Allah magana ce. To wannan dai shine abin da muka faɗa dai da Allah ba mu ladar shi, inda muka kuskure Allah shi yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.